Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 35. Kun gama ko? Dadi ya tambaya. Eh, mun gama. Arub ta amsa mishi. Tana ƙarasuwa ta rungume Nadir. Ka kula da kanka, za mu yi waya. Kai kawai ya iya ɗaga mata saboda kukan da yake. Fauzan kuwa da ya ƙaraso hannunsa ya sa a cikin suman Nadir ɗin yana hargitsawa. Hakan na sa Nadir ture hannun Fauzan ɗin, sannan ya zagaye nashi ya rungume shi. An kana da matsala ka kira ni. Na san ba zan iya zama kamar yaya ba, amma zan kwatanta. Fauzan ya faɗi a hankali. Kamin yaya ya tashi. Kai Fauzan ya ɗaga ma Nadir ɗin yana maimaitawa. Kamin yaya ya tashi. Tukunna ya zame jikin shi daga na Nadir ɗin, yana bin bayan Arub suka fice daga ɗakin. Nadir ma bin siye suna ba Dadi da Nuri waje don su magana. Ya kai minti 10 kamin ya fito. Har bakin ƙofar asibitin Nadir ya raka su suka hau taxi, wadda za ta kai su airport, tukunna ya koma ciki. Bayan wata 3, India. Zaune take akan da duma tana karatun Ƙur'ani. Tunda ta yi sallah asuba take nan zaune, dan karatun kan ɗebe mata kewa. Duk sati biyu Dadi yake zuwa ya kwana ya koma. Zafauzan kuma sai su yi waya sau nawa a rana. Wata rana za ta saka a spika su yi ma Rafik magana, dan da likitoci sun ce duk da bai tashi ba, akwai yiwuwar yana jin duk abin da ake yi, kuma hakan zai taimaka mishi sosai. Za ta iya cewa ana samun ci gaba, dan ciwukan da ke jikin shi su ne take ganin suna warkewa. Wata irin ƙara ta ji kamar shigowar saƙon waya. Kamin ta gama gane daga ina ne, likitoci wajen guda shida sun shigo ɗakin, sun yi kan Rafik cikin yanayin da ya sa Nuri miƙewa daga kan dadduma don ta ga me ke faruwa. Ga zuciyarsa da ke wata irin doka kamar za ta fito daga ƙirjinsa. Wayar ta ke ƙara akan kujerar da take tsaye a gefe. Cikin likitocin wani ya juyo yana kallonta, kamin ya mayar da hankalin shi kan Rafik ɗin. Duba ta ga Fauzan ne, hakan ya sa ta fita daga ɗakin sannan ta ɗaga wayar. Nuri, kun tashi lafiya? Fauzan ya faɗi. Muryar tana rawa ta amsa shi. Ban sani ba dai. Rafik ne. Me ya same shi? Me suka ce ya sami yaya Rafik ɗin? Yake tambaya hankalinsa a tashe. Ta windo Nuri ta leƙa, har lokacin suna kan Rafik. Ban sani ba Fauzan, wallahi ban sani ba. Ga likitocin can suna duba shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fauzan yake faɗi cikin tashin hankali. Ya ɗora da faɗin bari in kira Dadi, mu ga ko zai yi mu taso tsakanin yau da gobe. Kai Nuri take iya ɗaga mishi duk da ba ganin ta yake ba. Wani abu ya tokare mata maƙoshi ya hana ta magana. Shi ya katse kiran daga ɗaya ɓangaren. Ba ta san iya lokacin da ta ɗauka a wajen tana kai kawo ba, sai da ta fara ganin fitowar likitocin daga cikin ɗakin, tukunna ta zuba musu ido. Ɗaya daga cikinsu ne ƙaraso inda take fuskar shi ɗauke da murmushi yake mata magana cikin harshen Turanci. Ina taya ki murna, yaronki ya tashi. Daga dukkan alamu babu wata matsala, amma yana buƙatar wadataccen bacci don ƙwaƙwalwar shi ta samu daidaita. Mun mishi allura, in ya farka karki mishi magana, zai jima bai ce komai ba. Ki ƙyale shi sai ya fara magana don kanshi tukunna. Wani irin numfashi Nuri ta sauke, hawayen farin ciki suka zubo mata. Alhamdulillah, take ta jera babu adadi. Tana dafa bangon wajen ta tsuguna saboda kafafuwanta da suka yi sanyi sosai. Rahamar Allah ce da ta gani a lokacin da bata taɓa zato ba. Za ta yi ƙarya idan ta ce bata tsorata da ciwon Rafik ba, musamman da ta ga ya jima bai ko motsa ba. Da kyar ta samu ta miƙe tana kiran lambar Dadi. Bugun farko ya ɗaga yana faɗin Hafsatu, kamar yadda yake kiranta. Rafik ya farka, yanzun nan, yana bacci amma ya farka. Tana jin numfashin da Dadi ya sauke ta cikin wayar. Ya ma kasa magana. Muryar shi ɗauke da wani irin yanayi yake cewa, "O Allah na, kin san har na haƙura? Kullum sai na faɗa ma kaina Rafik lokaci kawai yake jira. Wallahi komai zan yi yaron nan yana maƙale a zuciyata. Sai ma na zo yin ƙaramin abu da shi kawai zan kira ya min duniyar ke min duhu." Murmushi Nuru tai. Duduhun da take maka bai kai nawa ba. Kafa kowa sani. Ba dan bana ƙaunar su Fauzan kamar raina ba. Amma Rafik shi ya fara wanke min gorin juya a wajen danginka. Yar dariya Dadi yayi. Dangina ni kaɗai ko? Da murmushi a fuskar Nuri ta ce karka ce ban maka kara ba, danginmu. Yauwa ko kefa. Za mu taho insha Allah zuwa gobe ko jibi da yaran gaba ɗaya. Jinjina kai momi tai. Fauzan ya ce zai kira ka dama. Bai kira ba, text ya min. Wai ko zai yi shi da Arub su taho yau ko gobe. Numfashi Nuri ta sauke a hankali. Zuciya tana mata wani irin sanyi da yanayin alaƙar yaran da Dadi.
Rafik ne kawai ke da ƙarfin halin kiran Daddy kai tsaye, in dai wata buƙatar ce. Ta tabbata da ƙalau yake yanzu, ko text ɗin Fauzan ba zai ba, shi ne zai kira. In ya sake tashi sai ki kira ni mu gaisa da shi. Insha Allah, ka kula da kanka. Nuri ta faɗi. Ya amsa da ke ma ki kula da kanki, da Rafik ɗin. Allah ya ƙara lafiya. Amsa ta da amin tana katse kiran. Sai da ta koma ɗaki ta zauna tukuna ta Fauzan text cewa Rafik ɗin ya farka. Bai kira ba, hakan ya sanar da ita cewar ya ajiye wayar yana aiki ko kuma yana wani abin. Zama ta saka Rafik a gaba tana jero hamdalar da za ta ci gaba da yin ta har ƙarshen rayuwarta, na ƙarin aron lokaci da Allah ya ƙara musu tare da Rafik. Idanuwan shi yake so ya buɗe da yake jin kamar an manne masa su da gam saboda nauyin da suka yi mishi. Ya ma fi jin nauyin kanshi sosai, da kyar ya samu yana buɗe idanuwan nashi, dishi-dishi yake gani, kamar a hankali ya fara ganin farfarin abu kamar bango. Sake rantsa idanuwan nashi kamin ya buɗe su sosai. Bango ne yake gani. Wuyan shi da yake jin kamar baya haɗe da jikin shi ya juya a hankali yana kallon gefe. Nuri ya gani a zaune tana mishi murmushi. Kallonta yake yana so ya magana, amma harshen shi kamar an ɗaure shi da wani abu. Sautin ma da zai samu ya fito da shi ya kasa. Yana jin kamar lokacin ne zai fara koyon magana shi ta farko. Cikin kanshi yana jin ya faɗi sunanta da yake son kira a fili, amma abin ya gagara. Ji yake yi kamar ya yi amfani da duka ƙarfin shi saboda gajiyar da yake ji a duk wata gaba ta jikin shi. Rintsa idanuwan shi yana son tana abin da ya faru ko ya yake faruwa, amma baya ganin komai sai fili. Sake buɗe sai akan Nuri da yake so ta ce wani abu, amma kallon shi take. Yana ganin hawayen da ke zubo mata, duk da murmushin da ke fuskarta. Bai san daga ina wani ƙaramin sauti ya fito mishi ba. Nuri, ya kira. Ba dan ga baki ɗaya nutsuwarta na kan Rafik ɗin ba, da ba za ta ga labban shi da suka motsa da sunanta ba. Dan sautin shi ko kaɗan bai fito ba. Wani nauyi ta ji ya ɗaga mata daga kan zuciya. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo daga idanuwanta tare da hakan. Rafik, Rafik, take kira murya ta ɗauke da wani irin yanayi mai wahala fassara. Hannun shi ta riƙo tana damtsewa cikin nata. A karo na farko tun da suka zo asibitin ta ji hannun shi ya dawo kamar nashi. Dan da in ta riƙe sanyinsa kawai yakan karya mata zuciya. Tana jin kamar ba hannun mutum ta taɓa ba. Ta kasa cewa komai saboda kukan da take sosai. Uwa ce kawai za ta iya fahimtar halin da take ciki a yanzu. Farin cikin da zuciyarta take ciki ba zai misaltu ba. Makoshin shi Rafik ya ji ya bushe kamar ya shekara bai sha ruwa ba. Baya jin zai iya sake fitowa da wani sautin. Hannun Nuri da ke riƙe da nashi ya girgiza. Hakan ya sa ta ɗago da hankalinta duka kanshi. Da hannun shi ya mata nuni da cewa zai sha ruwa. Da sauri ta miƙe tana ɗaukar roba da kofi don ta zuba mishi ruwan ta bashi. Sai da ta taimaka mishi ya iya ɗan ɗagowa kaɗan yana shan ruwan kamar shayi. Ji yake in yayi sauri amai zai yi. Sai da ya ishe shi tukunna ya janye kanshi. Kofin ta ajiye, sannan ta taimaka mishi ya gyara kwanciyar shi. Idanuwan shi ya rufe saboda har lokacin suna mishi nauyi. Bacci mai ƙarfi na sake ɗaukar shi. Tsaye Nuri take ta ji ƙarar wayarta, ta ƙarasa ta ɗauka. Murmushi ya ƙwace mata ganin Fauzan ne. Tana ɗaga ya fara faɗin, Nuri, ina yayan? Yanzu na ga text ɗinki wallahi. Ina shigowa gida na duba wayar. Yana ina? Arub! Ya ƙarasa magana yana ƙwala ma Arub kira. Kamin ya ci gaba da faɗin, ina yake wai? Ki sa wayar a speaker mai magana da shi. Arub, ki zo, yaya ya tashi. Sai da Nuri ta ɗan janye waya daga kunnenta ta mayar tana cewa ya koma bacci yanzu. Nuri, yayan fa? Ta ji murya Arub. Malama, ki ban wayata, muna magana ne. Ka bari muna gaisawa. Nuri, yaya Fauzan, dan Allah ka ƙyale ni mana. Zan baka, ka tsaya. Nuri, ki mishi magana. Girgiza kai Nuri tai. Ku sa wayar a speaker mana to. Ta faɗi a gajiye. Dan in suka fara abu babu ranar gamawa. Nuri ta ce ka bari a saka a speaker. Arub ɗin take faɗa ma Fauzan. Da alama waya suka saka a speaker. Ina yayan? Suka faɗa a tare. Numfashi ta sauke. Bacci yake. In ya tashi zai iya magana zan kira ku. Ya makaranta Arub? Fauzan ya aikin? Makaranta lafiya ƙalau, Arub ta amsa. Fauzan na cewa aiki gashi nan kamar kullum. Gidan babu daɗi wallahi. Muna ta kewar ku sosai. Sai mu kaɗai kamar mayu. Ga ya Fauzan kamar kaza wajen. Bata ƙarasa magana ba da alama duka Fauzan ɗin ya kai mata. Daga na faɗi gaskiya, ƙarfe 8 ka yi bacci. Kun gani ma baccin zan yi. An jima zan kira ku. Ban da faɗa, ku kula da kanku. Nuru ta faɗi. Bata kuma jira amsa ba ta katse kiran tana sauke waya daga kunnenta. Fuska ta ɗauke da murmushi. Tashi ta yi ita ma tana zuwa ta kwanta saboda bacci take ji. Tana lamshe idanuwanta wani bacci mai cike da nutsuwa da ta manta rabon da ta yi shi na ɗaukar ta.
Gaba ɗaya ranar banda ruwa babu abin da Rafik ke cewa yana so har washe gari. Da ya farka ruwa kawai sai ya sake koma bacci. Likita ne ma ya ce a samo koda ti ne a bashi. Baya da Nuri ba ta yi ba, amma ya dakuna mata fuska yana limshe ido kamar zai mata kuka. Bacci yake ji. Dole ta ƙyale shi ya sake komawa baccin, ita kuma ta shiga wanka. A ban ɗakin ta shirya, har kayanta a nan ta sa. Ta ninke wanda ta cire don ta fito da su. Akwai masu aiki da ta san za su shigo, su take ba mu suna wanke mata tana biyan su. Fitowa ta daga ban ɗakin da kayan a hannunta, kanta a ƙasa yake, don ko kaɗan bata kawo maranta kowa ba. Ta gefen idonta ta ga kamar mutum a tsaye, da sauri ta ware idanunta tana juyawa. Zuciyarta ta yi wani irin doka saboda tsoron da ta ji. Dariya Arub take tana taka inda Nuri take tsaye haɗi da rungume ta. Nuri! Numfashi kawai Nuri take tana tattaro duk wata nutsuwarta da ta rasa, tukunna ta ture Arub ɗin. Idan zuciyata ta buga sai ku huta ku dukanku. Ta ƙarasa magana tana kallon Fauzan da Daɗi da suke tsaye suna mata dariya. Kafin Fauzan ya ce Nuri cikin sigar gaisuwa. Kallonsu take. Fauzan ta kira tana mayar da hankalinta kan Daɗi kamun ta ce sannunku da zuwa. Sannunki da ƙoƙari. Daɗi ya amsa yana jan kujera ya zauna. Fauzan kuwa zagayawa yana zama a gefen gado inda Rafik ɗin yake a hankali don kar ya tashe shi. Fauzan, kar ka ta san min yaro. Zuciyar shi Fauzan ya dafe yana kallon Daɗi. Haɗi da faɗin yanzu fa idan wani ya shigo sai ya ɗauka ni kaɗai ne yaron ka Daɗi. Arub ma ta ƙaraso ta zauna kusa da Fauzan ɗin da ya harare ta. Ku tashi kar ku karya gadon, kuna jin har ƙara ya fara. Cewa Nuri da take jan kujera zuwa kusa da Daɗi ta zauna. Sai lokacin ta kula da jakar kayansa a kusa da Daɗin. Ba dai mijina kuka baro wa kaya ya ɗauko muku ba, ta faɗi tana nuna Fauzan da Arub da ɗan yatsa. Daɗi ne zai ɗaukar mana kaya Nuri? Arub ta tambaya tana jinjina kanta. Duk da ta san dan ya ɗauka musu kayan ba wani abu ba ne a wajen shi. Akwai abubuwa da yawa da ba sa samu ta ɓangaren Daɗi. Kalar ƙaunar shi ta sha bamban da sauran iyaye. A wani ɓangaren kuma suna samun kula da ba kowane mahaifi da ya taka matsayin Daɗi ba ne zai iya ba ma 'ya'yansa. Arub, kina cika min kunne fa. Fauzan ya ce yana ɗan matsawa. Juya ta ta harare shi. Ita dai Nuri kallon su take. Ba ita take bin shi ba, amma faɗan su baya ƙarewa. Tunda Zafira ita mai sanyi ce. Hayaniya ma bata dame ta ba, sai Arub. Ɗauke idanunta ta daga kansu tana mayarwa kan Daɗi, da ta ji ya riƙo hannunta yana damtsewa a cikin nashi. Kira mai sosai, ya faɗi muryar shi ɗauke da wani yanayi. Dan murmushi tai, kai ma ka rame ai. Ya jinjina kai, damuwa ce da tunaninku. Hannun shi da ke cikin nata ta kalla tana ganin kamar an halicce shi ne kawai don Daɗi ya riƙe. Ni ma damuwar ce da kewarka. Yar dariya Daɗi yayi. Kina magana kamar ke kaɗai ke fama da kewa. Muryarta da wani irin sanyi ta ce, ka san na fi ka rauni ta wannan ɓangaren. Murmushi kawai yayi. Bai taɓa mamakin yadda ya kaya yanzu da soyayya ta daram a zuciyarsa ba. Bata taɓa bashi dalilin da hakan zai faru ba. Shi ne na farko da ya rage a duniyar ta yanzu. Ko da ta raba soyayyar shi da ta yaransu, yana da tabbacin ba za ta tsaya tunani ba idan aka ba ta zaɓi a kan biyun. Don haka ya ce Rafik fa. Ga shi nan alhamdulillah. Kalma ɗaya ya faɗa dai har yanzu. Nuri, Daɗi ya faɗi. Daƙuna mashi fuska ta cikin rashin fahimta. Ina nufin kalmar da ya faɗa. Ke ya kira ko? Murmushi tai tana ɗaga mashi kai. Shi ma murmushin yake. Dan ƙaunar da ke tsakaninsu ta daina bashi mamaki. Nuri! Fauzan ya kira, da alama ba shine karo na farko da ya kiran ba. Hankalinta gaba ɗaya na kan Daɗi. Ba koyaushe take sanin abin da ke faruwa a wajen duniyarsu ba, in suna cikin tasu duniyar. Kallon Fauzan ɗin tai. Yunwa fa muke ji, ya faɗi. Arub na ɗora da mu fita mu nemi wani abu? Kai Nuri ta ɗan ɗaga musu. Ta san yawo kawai suke sanya fiye da yunwar. Miƙewa suka yi suna kallon Daɗi da ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗin da ya sa aka canza mishi. Ya ɗiba ya miƙa musu. Suka fice suna barin Daɗi da Nura a ɗakin. Ba su jima ba Rafik ya farka. Wannan karan da kanshi ya dafa gadon yana miƙewa zaune, haɗi da kwanta da bayan shi a jikin gadon. Rafik, Daɗi ya fara, amma Nuri ta damtse hannun shi alamar ya shiru. Dan da likita ya ce a bar shi duk sanda ya farka ya fara yin magana da kanshi tukunna kafin a masa. Kallon sa Rafik yake yana jin ƙwari a jikin shi fiye da jiya. Makoshin shi duk da yana jin kamar akwai raunuka a ciki, yana mishi kamar zai iya fito da sauti ba tare da wahala ba. Kanshi ne dai har lokacin yana jin nauyin shi har cikin wuyan shi. Likita ne ya shigo yana masu Nuri sannu, tukunna ya ƙarasa wajen Rafik. Duba shi yake yana mishi magana da Turanci, da kai Rafik ɗin ke amsa shi da e ko a'a na tambayoyin da likitan yake mishi.
Fayil ɗin Rafik ɗin da ke ajiye jikin wani ɗan abu na sakawa da ke haɗe da gadon ya ɗauka yana 'yan rubuce-rubuce, tukunna ya mayar ya ajiye yana faɗa ma Rafik ɗin cewar ya ci wani abu don ya samu ƙarfin jikin shi. Kamin ya ɗan ɗaga ma Nuri kai yana ficewa daga ɗakin. Kallon sa Rafik yana murza hannun shi da yake jin yana mai ciwo. Nuri, Daɗi na nan dama? Kujeru suka ja suna matsawa kusa da Rafik ɗin, don magana shi can ƙasa take sosai, ba su ma ji me ya ce ba. Hakan ya kula da shi yasa ya sake maimaitawa. A'a, yau suka zo. Bai ƙoƙarin ɗaga mata kai cewar ya gane ba, saboda nauyin kan da yake ji. Sake ƙare ma ɗakin kallo yayi, yana son ya tuna abin da ya faru amma ya kasa. A ina nake? Ya tambaya. Dan tun jiya ya kula likita ko ɗaya baƙar fata bai gani ba. Indiya, Daɗi ya amsa shi. Ɗan jinye yana tunanin rashin lafiyar da zai yi da za ta sa a kawo shi har Indiya da asibitocin da ke Abuja. Me ya same ni? Nuri, me yake damuna haka? Ya ƙarasa magana a gajiye, yana rintsa idanuwansa haɗi da sake buɗe su. Kallon Daɗi Nuri ta yi, zuciyarta na wani irin doka da tambayar Rafik ɗin. Fuskar Samira ta cika zuciyarta kamun ta Iman ta bayyana. Daɗi take kallo da yi magana, shi ma kallonta yake a tsorace, dan ta fi shi sanin yadda za ta gaya wa yaran abubuwa, bai san yadda zai magana irin wannan da su ba. Ganin yanayin ya sa Rafik faɗin, "Nuri, me ya same ni?" Kallon shi tai tana ƙoƙarin tare hawayen da suka fara ciko mata idanu. Ta buɗe baki ya fi so uku ta rasa kalmar da za ta yi magana da ita. Jin turo ƙofa ya sa ta sauke numfashi mai nauyi. Arub ce ta shigo da sallama, hannunta riƙe da ledoji. Fauzan na biye da ita, shi ma riƙe yake da ledoji. Ganin Rafik a zaune ya sa su duka suka aje ledojin da ke hannunsu. "Yaya!" Arub ta faɗi muryarta na rawa, idanunta cike da hawaye. Ta kasa ƙarasa inda Rafik ɗin yake. Tsaye take tana kallon shi, hawaye yana zubar mata. Ta kasa motsa ƙafafunta. Sai yanzu take jin tashin hankalin da take ciki na rabuwa da ita. Tare da hawayen akwai taya Rafik jimamin rashin da yake shirin fuskanta. Fauzan kanshi da rawar jiki ya ƙarasa ya zauna kusa da Rafik ɗin. Ya sauke wani irin numfashi. "Yaya, yaya, kar ka sake ba mu tsoro irin haka." Ya ƙarasa yana mai da numfashi, jikin shi gaba ɗaya wani irin sanyi. Kanshi ya kwantar a jikin Rafik ɗin. Ko ina na jikin shi ɓari yake. Duk wani tsoro, wani tashin hankali da raɗaɗin rashin sa Samira da yake zaton ya gama dilin da su ashe ƙarya ne. Komai ɓoyewa ya a wani waje daban, sai yanzu yake danne shi ta ko'ina. Hawaye yake zubar mishi kamar an buɗe su. Wani irin tsoro ke shigarsa da bai taɓa sanin akwai irin shi a duniya ba. Ba su rasa Rafik ɗin ba kenan. Amma ɗanɗana musu cewa rayuwar duniya duka aro ce, ya isa ya ƙara musu imani. Kuka yake kamar ƙaramin yaro. Rafik ko sai kallon shi yake. Ya kasa koda ɗaga hannun shi balantana ya lallashe shi. In ya kalle shi sai ya kalli Arub da ke tsaye, tana saka hannu tana goge nata hawayen, da su ma sun ƙi daina zubar mata. Gaba ɗaya sun sa zuciyar shi tana dokawa, dan ya fara tunanin wani abu ne babba ya same shi da ya kasa tunawa. Hannu ya miƙa ma Arub, kamar hakan take jira ta tako zuwa inda yake tana kama hannun shi. Ya zauna da ita a gefen shi yana girgiza mata kai alamar ya isa haka kukan ta daina. Amma sai kai take ɗaga mishi tana sake goge hawayenta da kamar sake buɗe su ake. Hakan da suke yi ne ba hawayen Nuri damar zuba. Sosai take kuka da abin da ya faru da su da kuma abin da yake shirin faruwa. Watanni suka yi suna jinyar zuciyoyinsu. Sun fara sauƙi, na Rafik ɗin ne yanzu za su fara. Tana kuma tausayin halin da zai shiga. Sun jima suna kuka kamun suka nutsu. Fauzan idanun shi sun kumbura, haka ma Arub. "Sannu yaya," ta faɗi muryarta a dakushe. Dan murmushi Rafik ya mata. "Ki sha ruwa, ki kawo Fauzan ma." Ruwan ta tashi ta ɗauko. Ƙananan robobi ne, da haka ta ɗauki biyu. Ta riƙe ɗaya ta miƙa Fauzan ɗaya. Ita kurɓa ta rufe. Shi kam ya shanye duka. Numfashi Rafik ya sauke yana kallon su. "Ku faɗa min abin da ya same ni kawai. Me ya lalace a cikina? Ƙoda? Hanta?" Kallon shi suka yi kamar ya samu taɓin hankali. Da sauri ya saka hannun shi cikin rigar shi yana lalaban cikin shi ko zai ji ɗinki. Ai kam ɗinkin ya ji ta gefen cikin shi. Da sauri ya ɗaga rigar shi yana duba ya ga wani irin ciwo ne har ta haƙarƙarin shi. Jinin da yake tunanin ya zuba ta sanadiyyar ciwon na saka hanjin shi ya mutsawa. Hankalin shi ya tsayar akan Nuri da ke mishi wani irin kallo da ya kasa fassarawa. Hakan na saka shi danna haƙarƙarin nashi a hankali. Sai ya ji kamar ƙasusuwan sun yi laushi. "Ƙashin haƙarƙari na aka sake? Na roba ne ko?" Ya ƙarashe magana muryar shi na sauka can ƙasa saboda tashin hankali. Dadi ne ya fara dariya kamun su Arub. Fauzan har da ƙwalla. Ta ya za a saka mutum haƙarƙarin roba? Dariya suke mishi sosai.
Da murmushi a fuskarsa ya ce, ku faɗa min dan Allah, me ya faru wai? Na kasa tuna komai wallahi. Ba abin da ya samu ƙasusuwanka ko kayan cikinka, cewar Dadi. Nuri na ɗora da hatsarin mota kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rafik ya faɗi yana sake duba ƙwaƙwalwar shi ko zai tuna abin da ya faru. Daƙuna fuska yake saboda baya ganin komai banda fili, baya tuna komai. Muga wayarka, ya ce da Fauzan. Wayar Fauzan ya miƙa mishi. Ya duba kwanan wata rana, sannan ya ba Fauzan wayar shi. Har cikin ƙasusuwan jikin shi yake jin akwai abin da ya rasa, amma ya kasa tuna ko menene. Arif ko idanuwanta ta sauke cikin na Fauzan tana ware mishi cike da alamar tambaya. Nashi Fauzan ya ware mata shi ma don tambayoyin yake da su. Ga kuma wani tsoro da yake ji a gefen zuciyar shi. Na kasa tunawa, na kasa tuna komai, Rafik yake faɗi da wani nisantaccen yanayi a muryar shi. Miƙewa Dadi yana fita zuwa ofis ɗin likita, ya ƙwanƙwasa ya shiga. Ya samu waje ya zauna ya soma magana da likitan cikin harshen Turanci. Yana faɗa mishi Rafik ya kasa tuna ya aka yi haɗari. A natsa likitan ya soma yi wa Dadi bayani yadda zai fahimta. Ya samu buguwa ne sosai a kan shi. Mun ji tsoro daga farko kar a ce raunukan zai iya bashi matsala da tafi wannan. Zai iya yiwuwa mantuwar tashi gajera ce, wahalar da ya sha ce. Ƙwaƙwalwar shi yanzu take dawowa. Tunanin shi zai iya dawowa ko da yaushe. Kar ku matsa mishi da maganganu, kar kuma ku faɗa mishi abin da bai tuna ba da kanshi. Zai iya bashi matsala mai girma idan har ba da kanshi ya tuno ba. Gab yake da faɗa cutar mantuwa akai-akai. Ƙwaƙwalwar shi ba ta buƙatar tashin hankali ko ya yake. Bayanin likitan ya tsorata Dadi sosai, da kyar ya iya koma ɗakin yana jan Nuri suka fito waje, ya yi mata bayani kamar yadda likita ya yi. Ita kanta zuciyarta bugawa take cike da tashin hankali. In bai tuna ba gaba ɗaya fa? Ta tambayi Dadi murya ta ba rawa. Zai tuna a hankali. To amma mu faɗa su Fauzan, kar wani ya subutar baki. Nuri ta ce. Girgiza mata kai Dadi yayi. Tsorata za su yi in suka ji. Sun ga tashin hankalin kusa rasa ɗan uwansu. Wannan ba komai ba ne, ya kamata su sani. Jinjina kai Dadi yana yarda da maganar Nuri. Baya tunanin abin da za su ji zai tsorata su fiye da haɗarin Rafik ɗin. Har aka sallame su babu abin da Rafik ya tuna game da haɗarin da ya yi. Yana tuna duk wani abu daban, amma ban da wanda ya danganci Samira. Likitocin sun tabbatar musu memory ɗin shi na Samira ya mishi tsauri da yawa. Shi yasa wani ɓangare na ƙwaƙwalwa nashi yake ɓoye mishi shi. Yana faruwa sosai a yanayi irin nashi. Zai iya tunawa, zai kuma iya ƙin tunawa gaba ɗaya. Amma a shawarce, kawai wanda ya ƙoƙarin tuna mishi don gudun samun matsala. Don yana tare da abin da likitoci ke kira PTSD, wato Post-Traumatic Stress Disorder. Damar Rafik a gaggauce yake da ya koma gida, don duk wata kulawa zai iya ƙarasa samunta a Najeriya yake tunani. Duk da haka sai da suka ga babu wata matsala tukuna suka sallame shi. Bakin shi ya ƙi rufuwa lokacin da suka fito daga asibitin. Shi, Fauzan, Arub, Nuri da Dadi. Nadir bai samu zuwa ba, sai dai waya da suke yawan yi, haka ma Zafira. Allah so nake kawai in ji ni a gida, Rafik yake faɗi. Murmushi Fauzan ya, ai an kusa. Taxi ɗin da suka kira ta iso don ƙarasa da su airport. Duka kayansa an ɗora, Dadi ya shiga gaba don ya bar Nuri da yaranta a baya. Sai dai me, Rafik tsaye yake ya ƙura ma motar idanu. Zuciyar shi na wani irin doka kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Rafik ka shiga, Nuri da ke tsaye ta faɗi. Sai da ya ɗan kalle ta tukunna a tsorace ya kama murfin motar, ya rintsa idanuwan shi da sauri, saboda wani irin haske da ya girma mishi ta cikin idanuwa. Yana saka kanshi sarawa kamar zai rabe gida biyu. Baya so su gane dan ba zai koma asibitin nan ba, gida yake son komawa. Da ke dai shiga motar yana zama kusa da Fauzan. Lafiyar ka dai ko? Fauzan ya tambaya cike da kulawa. Lafiya, Rafik ya amsa da kyar, saboda kanshi da yake ji kamar zai rabe biyu. Cikin kujera ya kwanta sosai yana rumtsa idanuwan shi gam. Yana jin Arub da Nuri suka shigo motar. Ana tayarwa ko ya ji kamar a cikin ranshi. Sake rintsa idanuwan shi ya gam. Ana fara tafiya kanshi ya ci gaba da sarawa. Bai san ya riƙo hannun Fauzan dan ba, har zufa yake ji tana tsatsafo mishi. Fauzan na jin riƙon da Rafik ɗin ya yi mishi kamar zai karya shi. Zai karya idan ya ce matsalar Rafik ɗin bata tsaya mishi ba. Ya fi kowa fahimtar me ke damun shi. Bai taɓa cin karo da mara lafiya mai fama da matsalar ba, amma hakan baya nufin bai san haɗarinta ba. Gaba ɗaya rayuwar Rafik ta canza. Zai ji sauƙi, amma ba a warke ma PTSD. Zai ta fama da rashin tabbaci, rashin wadataccen bacci, yawan tunani mara kan gado, fushi da ƙunci lokaci zuwa lokaci da abubuwa barkatai da baya son tunawa.
Cikin yanayoyin da Rafik ɗin zai iya tsintar kanshi a ciki ya haɗa da irin wannan. Da wahala ya ƙara dawowa daidai duk sanda zai shiga mota. Addu'a duk da ta zo zuciyar Fauzan ita yake wa Rafik ɗin har suka ƙarasa airport. Rafik kuwa duk wani ƙoƙari da yake don gujewa sarawa kan da yake fama da shi, amma sun lura da shi. Har Daɗi da ba zaune yake da su ko da yaushe ba, ya fahimci Rafik ɗin na cikin wani yanayi, dauriya kawai yake. Abokan hira. Wa yake so Rafik ya dawo tunaninsa na da? Ni dai sai na ji kamar kai ya tuna. Anya idan ya tuna hakan ba zai ƙara wargatsa tsakanin shi da Tasnim ba kuwa, tunda yanzu lallaɓawa ake? To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.